Duk mai hankali ko duk wani ɗan arewa mai cikakken hankali, magana gaskiya, duk wanda ma yake so kyauta ba zai zaɓi Bola Tinubu ba.
Ciyo bashi dangane da abin da ya shafi ayyuka da ya ce na gudanarwa da wannan kuɗi da yake ta karɓowa daga nan cikin gida Najeriya da ma wajen ƙasar. Shin ya ka kalli wannan batu, duk da dai kai ma ɗan APC ne?
Wannan magana gaskiya ba daidai ba ne. Ai wannan ba magana ce na national issue ba, magana ce APC ko ta ADC ba. Magana gaskiya ba daidai ba ne wannan bashi da suke ci mana. Ya kamata shugabanni ku yi Allah ku yi Annabi kar ku kashe mana ƙasar nan. Mu bar mu ci ƙasar nan, mu bar wanda baya mu su same ta su ci ta lafiya.
Ta ce ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin Najeriya yake.
To ba an cire subsidy ba, ina ake kai kuɗin subsidy ɗin? Ya kamata su tausaya dai talaka. Shi yasa ake cewa maganar gaskiya shi Tinubu ba maganar talaka a gabansa. Maganar gaskiya kenan.
Kar fa a ce kana sukarsa, duk da kai ma ɗan jam'iyyar tasu ne.
Ai wannan ba zai hana a faɗi gaskiya ba. Kowaye ba zai hana. Dama ai yanzu bai kamata yayin da Tinubu ya tsufa, ai bai kamata maganar gaskiya mu sake zaɓar sai koma shugaban ƙasa ba. Maganar gaskiya a je ji da tsufan da yake irin tsufansa. Magana ta gaskiya kenan.
Ya haƙura da mulki?
To ya zai yi? Ai yanzu ko bai tafi ya huta ba za a kada shi a zaɓe. Magana ta gaskiya. Saboda duk mai hankali ko duk wani ɗan arewa mai cikakken hankali, magana gaskiya, duk wanda ma yake so kyauta ba zai zaɓi Bola Tinubu
Ko dai kai ma ka bi layin ne?
ba. Ni har yanzu ɗan APC ne, amma maganar gaskiya ya kamata su canza mana Tinubu in suna so mu zaɓe su.
APC?
Maganar gaskiya kenan.
Saƙonka na ƙarshe.
A to ni dai ya kamata dai shugabannin zai tara mana bashi a ka. Domin a ce a ci bashi a shekara 3 da kai ka ci bashi ya fi na shekara 12 da ya wuce baya, wannan ba daidai ba ne.